Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 8. Tana ce amma shi ke ji mata ƙyanƙyami yana ya matsa fuska. Sai da ta cinye ƙanzon nan tas kafin ta tashi za ta ɗibi ruwan sha. Ruwan ma tana ɗiba ya bige shi ya zube. Ya ce, "Ai biki isa ki sha wannan ruwan ba, yarinya." Ya ɗauki kofi ya tattare mata ruwan dattin wanke-wanke ya miƙa mata. Ruwa duk maiƙo da kayan miya aka ta rufe idanunta ta sha tana ajiyar zuciya. Tsaki ya fice. Ita ma fita ta yi, a ranta tana jin ko ba komai dai yanzu jikinta ya ɗanyi ƙwari da gwaɓi. Tana fita za ta tafi school ya bi ta kan cewa zai kai ta. Maimakon school ɗin, kai tsaye gidan Mr. John ya kai ta. Tun safe ake abu ɗaya da ita har yamma. Taimakon ta ɗaya an ba ta lafiyayyen abinci da ta ƙara samun kuzari, duk da cewa zuciyarta cike take fal da ƙuna tare da ciwuka wanda ita kaɗai ta san raɗaɗinsu. Ga babban abin da ya fi bata mamaki da kasancewar su Mr. John, ba shi kaɗai ba yake hawa kanta, har da karuwansa, wanda har faɗa suke da juna kan wannan ce za ta fara. Ya san school ɗinsu za su iya kiran waya kan Dija ba ta je ba, don haka tuni ya je ya sanar da su kan cewar ba ta da lafiya. Lokacin fitowarsa kuwa suka ci karo da malaminsu da ya je gidansu. Dukkansu kallon kallo suka yi wa juna. Saturday. Tun safe take neman hanyar da za ta samu ta fita taron da malamin su ya gayyace su, amma Zed ya kane kane a gida kuma ya ki fita. Dija na ta addu'a Allah ya kawo abin da zai sa ya fita, ta sace hanya ita ma. Ta kira aka kira shi a waya ya tashi ya fita. Yana fita kuwa da ta tabbatar ya yi nisa ta yi sauri ta fice ita ma. Tana zuwa daidai inda za ta fita daga street ɗinsu sai ga Zaid kuwa. Gabanta ne ya yi wani irin faɗuwa, gefe ta da sauri ta ɓoye jikin wani gini, har ya wuce ta ya ƙara dawowa baya kamar ya manta wani abu. Ta ƙara ɓuya ya wuce tafi. Tana ganin ya tafi ta fito da sauri ta ci gaba da tafiya. Kamar yadda malam ya musu kwatance haka ta dinga bi har ta isa. Ai kuwa tana zuwa bakin gun ta ci karo da Smaira, duk sun zo suna ƙoƙarin shiga kenan. Da sauri Noha ta rungume ta tana, "Har mun cire rai da zuwanki. Yanzu muke cewa ko mu kira wayar gidanku ne. Ashe za ki zo. Welcome, friend." Murmushi ta yi kawai ta ce, "Thank you." Dukkansu suka rungume ta kafin su shiga tare. Babban waje ne wanda ya haɗa mutane kala-kala, wasu ga su nan a nutse, amma yanayin damuwa ya bayyana a fuskarsu. Wasu kuwa kayan jikinsu ma kaɗai ya wadatar wajen bayyanar da halin da suke ciki. Sa'anninsu da ma waɗanda ba su kai su ba, wasu kuwa sun girme musu ma. Da murmushi malamin ya karɓe su yana ba su wajen zama. Ajib ma ya ƙaraso gare su yana faɗin, "Welcome, friends." Ya mika musu hannu dukkan su gaisa fuska a sake. Suka gabatar mishi da kansu lokaci guda, duk suka ji ya burge su yadda yake wasa da dariya da kowa a gurin. Abinci aka fara rarraba musu, sai da suka ci suka ƙoshi sannan Ajib ya sanar da cewa suna da babban bako da zai yi musu wani takaitaccen jawabi kafin su fara wasannin su na nishaɗi kamar yadda suka saba. Mr. Amin ne, babban malami ne a University na Mexico. Yana tashi suka fara tafa masa yana ɗaga musu hannu kafin ya fara jawabinsa. Ina matuƙar farin cikin kasancewa ta a nan kuma a wannan rana, musamman yadda nake ganin dukkaninku kowa ɗauke fuskarsa mai bayyanar da farin ciki. Hakan ba ƙaramin faranta min rai ba, kuma zuciyata ta ƙara jin cewa lallai akwai buƙatar kasancewa ta a nan ɗin. Ko da ba zan faɗi kalmomi masu yawa ba, in dai zan furta kaɗan da za ta iya amfanar waninku, hakan zai ƙara faranta min rai matuƙa. Dukkaninmu 'yan adam ne kuma 'yan uwan juna ne, muna ƙaunar juna, don haka babu mara gata a nan, domin Ubangiji shine gatan kowa. Kada ku yi tunanin rasa wani ɓari na rayuwarku, hakan ya zama silar taɓarɓarewarku. A'a, wani rashin Allah na jarabtar mu ne domin ya zame mana ƙarfin da za mu iya tsayawa kanmu ba tare da fidda tsammani ba, kuma tsananin wahalar da za mu sha a rayuwa don rasa wanda zai bani kafaɗarsa in kwanta in yi kuka ba shi ke nufin in bar hawayena na zuba kan titi ba. Duk lokacin da ya zo Zan yi gaggawa gogewa da hannuna sannan in saki murmushi tare da jin cewa lallai wata rana wannan hawayen shine ƙarfina. Bari in faɗa muku wani abu, shi sabo da yin wani abu, misali chatting, danna waya, game da duk wani abu, ko da shan coke ne, idan ya zamar maka jiki za a iya kiran shi shaye-shaye ko kuma abin da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Idan har ka iya ƙoƙarin karɓar wannan abu, to ba ƙaramin ƙoƙari kai ba. Saboda mutane da yawa masu wannan halin suna faɗa da zuciyoyinsu da kuma kawunansu saboda su yi ƙoƙari su rabu da wannan abu wanda bai zamar musu tilas ba ko kuma abin da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Amma kai ka yi. Duk wani abu da muke yi mai kyau ko mara kyau, kafin wani ya sanar da mu, mu muna fara sani da kanmu. Don haka yaƙi da zuciyarmu ya wajaba ga duk wani abu da zai iya kawo mana illa ga rayuwarmu. And daga yau kuma yanzu ina so ku min alƙawari za ku fara yaƙi da zuciyarku ga duk wani abu da kuke yi da zai iya kawo muku illa a rayuwarku. Promise, ya faɗa yana ɗaga hannunsa. Dukkansu su ma ɗaga hannunsu suka yi suna faɗa, "Yes, promise, sir." Ajib da Roman suka fara tafa musu, gaba ɗaya ɗakin taron ya kaure da tafi. Bayan sun gama, Ajib ya ce, "Guys, get ready, kowanne ɓangare su shirya. Masu son yin ball, masu yin jump." Shi da Roman ne suka fito da kayan wasan. Yawancin matan igiyar jump suka karɓa, mazan kuma ball. Wasa suka fara ta ko'ina, banda dariya babu abin da suke. Kowa ya manta da damuwarsa ta lokacin. Sun ɗauki minti 30 suna wasa kafin daga ƙarshe suka koma ciki. Haka ranar suka tashi cikin farin ciki, musamman Dija, ji take tamkar ta dawwama a cikin wajen domin bata taɓa zuwa wajen da ta ji cewa ita ma kamar kowa bace irin yau. Ta yi farin ciki kuma ta manta duk wasu damuwoyinta. Suna rabuwa da Sabil, yanayinta ya canza, hankalinta ya fara tashi domin ta fara harsaso tashin hankalin da za ta fuskanta in ta je gida. Sumbatu ta fara tafiya kawai ba tare da ta ankare ba. Tana zuwa gate ɗin gidansu ta fara laɓe-laɓe da leƙe-leƙen yadda za ta yi ta shige. Juyawan da za ta yi kawai ta ji Zed ya damƙe ta. Tana kallon sa tsabar tsoro, take jijiyoyin wuyanta suka tashi, ta yi wata iriyar ajiyar zuciya. Ko kula ta bai ba, ya riƙe hannunta kawai ya ja ta cikin gida. Suna shiga ya ce, "Ga munan mun dawo." Ashe wai da na ce ta fara gaba ina zuwa, ba ta gane gidan ba ne. Mai taxi ɗin ya ɓatar da ita. Mominta ta kalle ta tana, "Wato ke yanzu komai sai dai ki faɗa a uncle ɗinki saboda ya shagwabar da ki. Shi yasa da sassafe kika wuce biki gidan ƙawarki ba sanarwa ko?" Kallon zai ta yi da mamaki, tana tunanin ta yaya za a ce ya shirya ƙarya don kawai ya kare ta. Anya kuwa shi ne? In ma kuwa shi ɗin ne, to babu shakka akwai wani abu na musamman da yake shirin haɗawa. Murmushi ya yana, "Aini na ce kar ta tada ku kuna barci, ba matsala, amma a yi haƙuri, Little Princess ba za ta ƙara ba." Ya faɗa yana rungume ta tare da faɗin ko? Kau da kai ta yi, aiko ya danna mata mintsini a jiki, cikin sauri ta yi murmushin dole tana girgiza kai alamar e. Zad ya ce, "Yawwa my little princess, yanzu ki tashi ki je ki yi wanka sai ki zo in baki food ko?" Tuni ta tashi domin dama jinta take kamar tana zaune kan kaya. Ta shige ɗakinta. Tana shiga ta ɗora hannunta tana danne kanta don gaba ɗaya juya mata yake. Ɗakin ma juya mata yake yi, addu'a ta fara. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka ta dinga maimaitawa har sai da ta fara dawowa daidai kafin ta dakata. Wanda daman wannan addu'a ce mai tasiri sosai tare da kuɓutar da bawa cikin yanayi mara kyau da kuma biyan buƙata na alkhairi ga duk wanda ya jibince ta. Kwantawa ta yi ta ɗan huta na 'yan mintuna sannan ta tashi zumbur kamar an tsikare ta ta yi toilet, wanke hannu ta kamar yadda ta saba, har sai da ta zo ta zauna kan gadon ta tashi sai ta ƙara komawa. A ƙarshe ma ta je ta yi wanka gaba ɗaya ta canza kaya. Tana gama sa kaya ta ji an kira sallah, ta koma ta ɗauro alwala ta yi, da ta idar ta zauna ta yi ta karanto addu'o'i, sannan ta tashi ta fara gyaran ɗakin, duk da cewa a gyare yake babu wani datti, amma ita gaba ɗaya tsarge take, tana jin kamar tana zaune cikin datti. Shara ta yi ba adadi, haka ma gadonta ta kaɗe ta ƙara gyarawa, Ya fa irga. Da ƙarshe kuma kawai ta tsaya tana irga tiles ɗin ɗakinta. Z ne ya hankaɗo ƙofar yana, "Kina ina, little princess? A zo a ci abinci, dan na son ki da son kin cin abinci. Yan sai ki kama barcin ƙarya." Ya riƙe mata hannu yana jin ta suka fita. Ita ke kamar ta fiske hannunta ta koma ɗakinta, amma ba dama, haka ta bi shi yana janta. Daɗin ta ce, "Ta ɓata rai wai ba za ta ci ba ko?" Zai ta yi dariya yana, "Eh fa, wai ita ta ƙoshi, ba ta jin yunwa, ba ta so ta ƙara girma ta kamo ni ne. Don haka ni ba zan yarda ba, da kaina ma zan ba ta abincin." Dukansu suka yi dariya, ɗauke abincin ya daga dining ya kai ƙasa ya zauna, ita ma ya zauna da ita. Ya ɗiba yaji ya cika abincin har sai da ya canza kala, kuma ya san kwata-kwata ba ta cin yaji a rayuwarta. Saboda ita ne ma ba sa sa yaji abinci, sai dai aje duk mai so ya sa. Zai ba ta a baki ta kau da kai, ya zare mata ido daidai kunnenta yana faɗin, "In biki ci abincin nan ba, sai kin jawo kanki bala'in da biki zata ba. Baki yar gantali ba, har kin iya tafiya gantali ko?" Sannan ya buɗe murya yana matsar da kansa daga kunnenta yana faɗin, "Haba my little princess, my beautiful daughter, oya take." Buɗe bakinta ta yi don dole, tana jin abincin ya sauka akan harshenta, ta rufe idanunta tsabar azabar yaji. Zungurin ta ta wuya sai da ta ƙara buɗe bakin. Haka ya dinga tura mata, za ta ɗau ruwa ya bige hannunta. Tana ci tana hawaye, yaji ta ko'ina, harshenta har yana siɗewa. Da ya ga ta fara shashshekar kuka sai ya kalli su momin yana, "Yau fa abin ya girmama. Kyakkyawar ‘yata har da kuka akan cin abinci. Kai ne ka damu sai ta ci ai, da ka bar ta kawai, cikinta ne ai, za ta yi bayani." Daɗin ta ya faɗa yana kai abinci bakinsa. Sai da ya rungume ta yana shafa mata baya, "A'a, ni kan baby na ba za ta zauna da yunwa ba, yi haƙuri. Ki cinye kin ji, zan siya miki chocolate da ice cream." Mominta ta juya tana kallon su, "Eh, daman kai kake ɓata ta ai. Batun su chocolate, ai su za ta zauna ta cinye tas, amma ban da abinci." Zai yi dariya, "To don wa nake neman kuɗi? Ni fa don little princess nake neman kuɗi. Ba na so ta nemi wani abu ta rasa, don haka zan yi mata duk abin da take so, muddin bai fi ƙarfina ba." Abincin ya shaƙe ta, ga yaji da ya riƙe mata ƙirji, da ta yi wani nishi tuni ta fara aman abincin da ta ci a jikinsa har fuskarsa. Kan ya rufe baki, aman ya shige masa. Wani irin zare idanu ya yana kallon Dija, ya ɗaga hannu zai fincike ta kenan, ya ji muryar daɗin tana faɗin, "Subhanallah, daughter, lafiyanki kuwa? Ya zaki mai amai a jiki?" Kautar da kai yayi ya zubar da aman da ya shigar masa baki. Sannan ya rungume ta yana shafa wuyanta. "Ina tunanin zazzaɓi take fa, shi yasa ma ta kasa cin abincin. Sorry little princess, da na sani ban miki dole ba, duk laifina ne." Mominta ta ce, "Ayya, sorry daughter, bari an ɗauko box ɗin magani sai a bata ko? Oh no, bari dai in kai ta ɗaki in wanke mata jikin, sai in bata ta sha ta kwanta ta yi barci," Zaid ya faɗa. Momi ta ƙara so gare su tana, "A'a, kaga ta ɓata ka, kawai ka je dai ka wanke jikinka, ni zan riƙe ta mu je ɗakin sai in wanke mata jikin." Dija kam tunda ta rufe idanunta ba ta ƙara buɗewa ba, ta saki baki kawai iska na shiga, ita kaɗai ta san azabar da take ji. Zaid ya ce, "Kar ki damu da ni kam, in ban wadota ba, wai wa zan wane, ku je ku huta kawai, na san kun gaji wunin yau." Ya faɗa yana riƙe hannun Dija tare da dafe mata kafaɗa ya nufi ɗakinta. Dadinta ne bi su da kallo yana dariya, "Ke kam kin san ba a shiga tsakanin daughter da uncle ɗinta. Kawai ki bar su." Ita ma dariya ta tana faɗin, "Wai ni na ga ta ɓata shi ne, amma ai shi kenan na bar shiga, mu tafi ɗaki ko?" Da murmushi ya ce, "Yes, yar kyakkyawa yar sukuta." Ya ƙarasa maganar yana mata takulkulu. Ita ma fara yi mishi tai ya shige ɗaki da gudu ta bi bayansa. Suna zuwa ya hankaɗa ta ɗakin ya rufe ƙofar. Mari ya fara kai mata ta kowane ɓangare, sai dai kawai ta ji saukar mari, sai da ta kai ƙasa. Ya durƙusa yana fusgar gashin kanta kamar yadda ya saba. Yana, "Wato tsabar mugunta da mugun hali, ni za ki yi wa amai a jiki, a jikin ma bai ishe ki ba, har sai kin yi min a baki. Wato ke ba kya jin magana ko? Kin san salon mugunta da kuma ƙazanta. Yau zan yi maganinki, sai na yi maganinki." Ya hankaɗa ta cikin toilet. Suna shiga Ya hankaɗa ta ƙasan toilet ɗin ta yi flat. Shi ma ya durƙusa yana ƙara damƙo gashin kanta. Yau harshenki ne zai yi mopping ɗin toilet ɗin nan. Da harshenki zaki. Ba ke ƙazama ba, ga ƙarshen ƙazantar ki nan ai. Haka ya dinga dungura mata kai kan tiles ɗin toilet ɗin. Ganin ta kankame baki ya buge shi da hannu ya matse sai da ta buɗe. Ya kai harshen nata ƙasa sai da ya tabbatar ta fara kwasan ƙazantar toilet ɗin a bakinta kafin ya ci gaba da jan gashin nata. Yana zagayar da ita tamkar mofa. Sai da ya tabbatar ta yi laushi sosai kafin ya sake mata gashin yana. Wannan kaɗan ne, babu shakka sai kin faɗa min inda kika je gantal yau. Ki jira dawowata. Ya fice a toilet ɗin ya barta. Yana fita ya kulle ɗakin nata ya yi gaba abinsa. Jikinta na rawa ba ƙarfi, gaba ɗaya hankalinta ya tashi yadda ya sa ta goge toilet ɗin da bakinta duk ta gama tsaruwa. Haka ta ja jikinta ta ɗauko robar zumarta ta ɗiba ta dinga wanke bakinta. Wanke bakinta dinga yi wanda ita kanta bata san adadi ba, kuma ta gagara hana kanta gogewa. Ruwan toilet ɗin duk kayanta ya naɗe. Haka ta cire kayan ta canza ta sa wani, har lokacin ta gagara rufe bakinta domin ya farfashe banda raɗaɗi babu abin da yake mata. Tun da zai ya wanka ya bar gidan bai dawo ba sai ƙarfe 10 na dare. Ya tafi gun 'yan matan shi, kasancewar handsome guy ya ɗaukar wanka yana yi. Shi ya sa mata har bibiyarsa suke suna yi masa tururuwa. Amma duk da hakan a rashin bai jin daɗin wata 'ya mace fiye da Dija, wanda hakan ya sa har sai ya zaɓi macen da yake son hulɗa da ita. Wasu ma sukan biya shi kafin yake amincewa da su. Yana taɓa ƙofar gaban ta ya faɗi ta yi wata irin zabura. Rai ɓace kamar kashin shanu ya shiga yana faɗin. Ki biyo ni nan yanzun nan, maza ki fito. Bin bayansa ta yi domin ta san ko da ta ki fita sai ta ƙara wa kanta azaba ba dai ta rage ba. Suna zuwa wajen mota ya kalle ta da kanshi ya gyara mata gashin kanta da rigar jikinta ya fesa mata turare kafin ya ce mata ta buɗe gaban mota ta shiga. A lokacin jikinta rawa yake, musamman da ta ga ya sa ta gaban mota, ta san lallai da wani abu gagarumi da yake shiryawa. Driving yake yana lura da yanayinta, cikin ɓacin rai ya mata tsawa, ta razana tana rungume kujerar mota. In baki daina munafuncin rawar jikin nan ba, sai na take ki da motar nan. Na tarwatsa namanki, ki saki jiki ki zauna kuma ki saki fuska. Ki tabbatar da cewa in na rasa deal ɗin yau saboda shashancinki, sai na miki shashancin da ya fi naki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.